Baby, lafiya na kina da fuska, me zafi haka? Haba matata kai, me yayi zafi haka? Me ya faru ne na ganki a cikin ɗaki kina ta haɗa rai kina ɓata rai? Haba dear.
Ina ka fito cikin daren nan?
Kai, haba baby, 10:30 ba.
Au, 10:30. Saboda baka aje mutum a cikin gida ba dole ka ce min 10:30.
To dan Allah dan Annabi dai baby ki yi haƙuri. Dan Allah baby ki yi haƙuri. Na tsaya wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen meeting ne na ƙungiyar mu. Please sorry, haba baby.
Meeting cikin daren nan. Kaga malam, wannan ƙaryan bata shiga baka canza.
Na rantse da Allah ba ƙarya nake miki ba. Baby, dan girman manzon Allah ki rufan asiri. Haba. Baby, baby, haba ina ta miki magana a ciki kina ta abu. Haba dan Allah baby. Na rantse miki da Allah ba ƙarya nake miki ba. Ya sa in miki ƙarya? Na gaya miki in baki yadda ba ki tambayi abokina su musu mana. Haba baby. Please.
To shikenan malam, kaga ya isa haka nan. In ma ƙarya kake yi kai ka sani. Ramin ƙarya ƙurarre ne.
To in dai ya wuce tashi mu koma ɗaki.
Wai tsammani kake bai wuce ba? Shikenan mijina, tashi mu shiga.
Ko ke fa? My murjas.
To. Oh! Kaga baban gayu, dan Allah dan Annabi ni ka ƙyale ni. Ni fa ba zan iya ba. Ni wallahi ban zaci haka aure yake da daɗi ba sai da na yi aure. Kuma wallahi ina son mijina, ba zan iya yaudarar sa ba, saboda haka nan ka ƙyale ni. Aikin banza aikin yofi. Baban gayu, wai ni za ka yi ma barazanar banza barazanar yofi? Bancin ni nan Murja Gantali na san duk wani hanyoyin iskanci domin a tafin hannuna suke, kai ka sani shaidar kan gani. Saboda haka nan wallahi kar ka sake kira na a waya. Aikin banza. Dan ma ban sa. A'a.
Ban sani ba.
Wannan ba? Sadi.
Ko onga?
Ya ka ji wayan mana ka ɗaga.
Irin masu damun mutanen nan.
Anya. Anya ba 'yan gurin nan ne ba.
Hello? Hello?
Ye? Me ya faru haka? Baby! De? Baby! Me haka? Me haka? Me nake kina da kai kina sa akwati? Me faru?
Ni ki zan ba zan tafi ba, zan zauna ba, zan iya zama da kai zama ha'inci, zaman yaudara da cin amana ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, mene miki haka? Menene cin amana? A'a, dan Allah, dan girman Allah baby, ki haƙuri.
To shi kenan, na haƙura da manzon Allah da kace.
A'a, ko ki ba baby. Ai ki ma kin san haba. Ko me zaki, ai ina tare da ke. Ya sa in rabu da ke. In kika tafi kika bar ni ya zan yi, haba baby.
To me yasa kake so ka ci amana?
A'a, ba zan taɓa cin amana ki ban Allah yadda. Insha Allah ba zan taɓa cin amana ki ba, kwantar da hankalinki. Mai da kayan, mai da kayan, sorry, sorry eh. Haba baby. Mai da kayan. Haba. Ko ke ba? Ka ji abin da yake faruwa. Shi ne yasa na zo na same ka Alaisu Musa. Don ka je kai mata nasiha, ka ba ta shawara ko za ta ji.
Wannan shine babban matsalar da muke hango maka tuntuni. Wai yaushe dan Allah har kuka yi aure da za ku fara samun matsala?
To, Alaisu Musa, ka san su mata 'yan haƙuri ne. Ka san ɗan adam ajizi ne. Tara muke ba mu cika 10 ba. Dole sai kana haƙuri da su. Ko ba haka ba ne? Sai dai yanzu abin da nake so da kai, yanzu dan Allah ka shirya mu ci. Kai mata nasiha, ka ba ta shawara ko za ta ji.
To shi kenan, ni ba sai na shirya ba. Ni za a shirya nake.
To mu je, alhamdulillah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Murja, kina ji muna sallama sai ka ce ba 'yar musulmi ba?
Amin wa alaikum salam.
Me nake ji yake wari a cikin gidan nan kamar warin sigari?
Warin sigari babu, wai shine na gama ɗan zuƙa yanzu.
Murja? Wani irin wulakanci ne wannan da wulaƙanta aure a cikin gidan mijinki, a falon mijinki kunna sigari saboda wulaƙanta aure?
Ga Abdulhakim, me ya haka ne? Ai ka san da dukkanin halayyata da ɗabi'una ka ji ka ce kana suna, sannan furucinka na ƙarshe mai kace? Ina son ki a haka, haka ne ko ba haka ba? Sannan za ka zo min da wani zancen banza? Ya ishe ga haka nan, saboda haka nan duk abin da na yi a cikin gidan nan kai ka gani za ka iya, saboda haka nan ka ƙyale ni. Ka gane? Haba. Saboda haka duk abin da ya samu shamuwa kwatan bakwai ne ya ja mata. Sannan ai duk wanda ya siya rariya ya san za ta yi yiwuwar ruwa.
Kai! Tir! Allah wadirin ballagazan mace irin ki. Kaddara da jajircewa irin taka shi ya janyo irin wannan haɗin gambiza.
Aikin banza, aikin yofi, an yi wa dalabi. Duk munafurcinka da kilin bibinka Bai sa an fasa aurena da ni da Abdulhakim ba. Sannan komin lalacewa ta, ni matarsa ce. Sannan ba wanda ya isa ya canza wannan labarin. Komai shaye-shayen da zan yi, ni matarsa ce. Ba abin da za ka yi.
Sunusi.
A ka dawo mana.
Ba gama ba ne?
A gama me?
To.
Ina za ka tafi? Abdulhakim, ka dawo mana. Sai shegen shishigi, kai ka tafi ka yi auren mana. Aikin banza.
Salamu alaikum. Kai Murja. Amma Allah ya wadaran wannan rayuwar taki wallahi. Wannan wace irin rayuwa kike?
Shege kana shege.
Kin mai da gidan mutane kaman club. Kin mai da gida sai ka ce gidan shedanu. Wallahi na yi da na sanin aurenki, wallahi na yi mugun.
Ah, dakata dakata mana, ka daina shouting, kana min shouting a kai. Ka gane ko? Abin da na sha zai yi lo, ka daina min shouting. Ka zo kana wani daddaga murya kaman baka san ko ni wace ce ba. Ka san da halayyata da tarbiyyata da komai nawa, ka ji ka gani kana suna a haka. Zancen tarbiyya kuma ka san da shi. In rashin tarbiyya ne, ai kai za a ce ma rashin tarbiyya kake da shi. Saboda ka bijirewar zancen iyayenka, ka ce dole sai ka aure ni, ka ji ka gani kana so aka, ko ba haka ba? To saboda me zaka zo kana ta min da hankali a cikin gida dan Allah dan Annabi?
Gaskiya ne magana da kika faɗa. Amma Allah ya isa tsakanina da ke. Na san wannan shine babban kuskuren da na aikata a rayuwata. Na aurenki. Ba abin da zan ce miki Murja sai dai in ce Allah ya isa tsakanina da ke. Kin raba ni da kowa, kin raba ni da ƴan uwana, kin raba ni da iyayena.
To Allah ya isa. Ni fa baka ci kaɗan halak ba idan dai baka sake ni ka sallame ni na tafi gidanmu ba wallahi.
Sosai. Kamar yadda kika buƙaci haka, kuma kika ce in na ci kaɗan halak na aiku cikin Hafsatu da Bukar, kuma zan tabbatar miki ni ɗan halak ne. Murja, na sake ki saki ɗaya.
Ai, wallahi a takura nake. Wallahi a takura nake kuma wallahi ta fi nono fari. Za ka iya rakiya ta? Don ina da wasu kayan da za ka ɗan ɗaukan min dan Allah. Ka taimaka min. Ko in kira ma baban gayu ne kawai.
A gaskiyar magana, ke kin cuce mu, kuma ba mu kaɗai ba, a'a, ke ma kanki kika cuta, kin cuci kanki da kanki, ba mu kika yi mawa ba. Domin wannan abin da kika yi, kanki kika wa. Wallahi yaron nan duk mutane a cikin garin nan an ba shi shaida, shi ɗan kirki ne, kuma mutum ne wanda ya fito daga gida na ƙwarai wanda ya samu tarbiyya. Amma dubi yadda yarinyar nan ta ɓarar mana da wannan dama da aka riga aka samu. Kin gani ko? To wannan abin da kika yi sunansa muguntar yi wa kai fitsarin fako. Shi kika yi. Kin cuce mu kuma kin cuci kanki. To amma ki san wani abu. Wata rana za ki dawo cikin hankalin kanki, ki ɗora hannu a ka, ki yi kuka hawaye su ki fitowa. Ki je ki nazari wannan magana da na gaya miki haka take. Ba ki da hankali, ba ki da hankali. Kai kila ma ke da hannunki a cikin wannan ma maganar. Eh, ai abokin damo guza dukkan ku bakin ku ɗaya. Amma dai ke kina da naki ƙoƙarin, na sani, ba wai ba na yaba maki ba ne, ina yaba maki. Amma wannan ta bayar da mu wannan kara.
Umma kinga, ki ƙyale shi kawai. Shi bai ba fa haka ba ne fa. Wallahi Abba baya gane.
Kin kyauta. Ina murna cewa kin yi aure, ashe ba za ki zauna ba. Kina so ki dawo ki kashe ni ko? Ki kashe ni.
Awa Umma, kuka kike yi ne? Haba.
Ba komai. Ki dawo ki ƙarasa aikinki. Ki ƙarasa cusa min baƙin ciki in mutu hankalinki ya kwanta.
Haba Umma. Ki rinƙa basarwa mana. To kukan me kuma kike yi, Umma?
Ba sun ji daɗin mu ne.
Umma, na abinci na. To gashi sai dai zaka fita kuma baka gaya min abin da zan dafa ba kafin ka dawo.
Haba Bibi Marja, kwantar da hankalinki. Abincinmu na gidan nan gaba ɗaya su kansu na hutacce su yayi. Ke kanki ke ma ki huta. Yanzu abin kawai da nake buƙata ki gaya min me zaɓin ki, me kike so ki ci, saboda in na fita zan biya ta restaurant in yi mana take away sai in kawo mu ci.
Gaskiya ina mai gode ma Allah da ya bani miji kamar ka, jajirtacce mai kulawa da ƙauna. Na gode ma Allah da ya bani ka. Ban taɓa tunanin zan samu irin wannan kulawar da kake bani. Sai gashi yanzu kana bani shi. Allah sarki mijina. Ka tafi, duk abin da ka kawo cikin gidan nan zan ci. Sabida zaɓinka zaɓina ne. Na gode ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya bar mu tare.
Amin amin Murja, in ban da ke duk duniya ba macen da nake ƙauna ba kamar ki. Ya za ba zan faranta miki ba? Ai dole ne in faranta miki rai.
Haka ne.
To, kwantar da hankalinki. Me kike so? Ba ki gaya min ba zan fita.
Kar ka damu, duk abin da ka siyo zan ci. To ai zaɓin ka zaɓi na ne. Saboda haka nan ka tafi, duk abin da ka kawo zan ci.
Shikenan, ba matsala.
Amma fa kar ka daɗe.
Ba zan gani ba, kwantar da hankalinki sai na dawo.
To shi kenan.
Salamu alaikum. Baby. Honey. Dear.
Na'am, darling.
I'm back.
Darling, har ka dawo?
Eh. Alhamdulillah.
Sannu da zuwa. Abincin ne ka ci? Amma abincin nan sai yayi daɗi.
Allah.
Eh, to amma abin da ya kamata yanzu, na sa maka ruwan zafi. Sai ka tafi ka watsa ruwa kafin ka fito, na shirya mana abincin sai mu ci ko?
Ci gaba kenan.
Ka tashi. Kullum ko?
Kika sauran kaɗan in je. Wato kin san me? Kina bala'in burge ni domin ko da a ce ana samun mace irin ki, wallahi tallahi da an ji daɗi. Kin san ya sunan ki?
Sai ka faɗa.
Karafish.
Karafish fa ka ce.
To karafish ai gaba ɗaya karafish da kike gani ya fi cowlet, ya fi cowtail, ya fi koma ka da suka. Ke me ya kawo ki? Me ya kawo ki cikin gidan nan? Dan Allah ki fita. Ki fita ki ba mu wuri.
Baba na, me ke faruwa?
Me ma bai faru ba? Kin ga? Ina. Dama na riga na faɗa miki.
Ki je can ki zauna da wancan banzan mijin naki, domin ko yanzu ni ba sa'an ki ba ne. Dama na riga na faɗa miki. Ko ba yau ba wallahi zaki nadama, kuma masifar ba a nan take ba.
Wallahi sai yanzu ne na yi nadamar yin wannan auren da ni, amma ka yi haƙuri. Mu zauna mu sasanta ko ma menene.
Kin ga yanzu, kin ga wannan ita ce a ciki.
Ya za ka yi min haka?
Shi ne ma zan miki. Baby, take me home, carry go.
Yes, sweetheart.
Baby, asa, carry go. Ki je mana. Kin zo kin katse mu muna go.
Dan Allah ka gaya mata ta fita ta ba mu waje mu sha iska. Me haka dan Allah?
Kin katse mu muna, ki fita. Ki fita.
Me ya same ki haka kike ta kuka? Tunda nake da ke ni ban taɓa ganin ki a cikin wannan halin ba. Menene?
Umma ki yafe ni. Umma ki yafe ni duk laifukan da na yi miki. Umma na yi nadama. Duk abubuwan da na yi ki yafe ni Umma.
Kina ji? Ni dama ban riƙe ki da komai ba, Murjanatu. Ban riƙe ki a zuciyata ba. Na yafe miki duniya da lahira. Ya isa, daina kuka, kin ji? Gaba ɗaya.
Umma to ina zan ga Abdulhakim in roƙe shi gafara Umma. Na sa cikin baƙin ciki Umma ya yi kuka a kaina.
Ki kwantar da hankalinki, bari mahaifinki ya dawo. In ya da zan gaya masa. Duk abin da ya ce kuma zan sanar da ki. Ya isa, yi shiru shiru. Ya isa, ya isa.
To Umma na yi nadama.
Ya isa, yi shiru. Ya isa, ya isa, yi shiru, yi shiru.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Nan ne?
Eh, ni ne.
A.
Ikon Allah.
Bismillah, bismillah abba.
To, to ba laifi.
Abba bismillah. Bismillah.
Yawwa.
Amma
Da mu tsaya daga nan sai mu yi magana. Ba komi, ba komai wallahi, ba komai.
to shikenan abba. To abba.
Ba komai. Na sannan ina wuni?
Ina wuni? Lafiya lau.
Lafiya lau fa, ina gajiya?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Lafiya lau, tashi don Allah, tashi, tashi, tashi. Madalla.
Eh.
Wato abinda ke tafa da ni. Magana ce ai ka ji ni da kyau, ni da kai mu biyu, kana ji? Ni a karan kaina na zo nan wurin ne don in baka haƙuri akan irin rashin albarkar da yarinyar nan ta riƙa yi maka a gida. Don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka mai da komai ba komai ba ne ba. Ka ɗauka wannan jarrabawa ce daga Allah, kuma cin nasarar wannan jarrabawa shine haƙuri, to ka yi haƙuri. Ni na zo ne in baka haƙuri.
Ai wannan abba tintini ya wuce a wajena.
Eh?
Tintini ya riga ya wuce a wajena ai.
Ha. To amma Allah ya maka albarka, na gode.
Amma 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 amma.
Na gode. To tun da ka riga ka ce haka, kana ji na? Don Allah zan roƙe ka wata alfarma guda. Ka zo gidana mana, yarinyar nan ita ma da bakinta ta durƙusa ƙasa ta baka haƙuri akan abubuwan da ta yi maka. Domin kuwa ta yi nadamar irin abubuwan da ta yi maka, iya nadama. Yanzu babu abin da ke damuta a rayuwarta ta duniya irin ta ganka, ta durƙusa ƙasa ta baka haƙuri. Abin da ke damunta kenan. To, zan so ka zo gidana, ga ka ga ta.
To abba tunda ka ce haka zan zo, ba matsala, duk abin da ka ce ai shi za a yi.
Amma dai alhamdulillahi, alhamdulillahi, na gode, na gode, Allah ya albarka, kaji?
Zan zo shi. Na gode. Amin amin.
Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara ma haƙuri, kaji?
Amin amin. Amin amin. Amin amin.
Allah ya ji kan gyatumai, kaji? Na gode maka wallahi, na gode, na gode, na gode.
Amin amin abba. Na gode, Allah saka ni. A sauka lafiya.
To na gode, sai ka zo, kaji?
A gaida mutanen gida.
Allah ya ƙara basira.
Ina mai neman gafara a gare ka Abdulhakim da dukkan abubuwan da suka faru na muzantawa da na saka cikin baƙin ciki, da ka yi haƙuri ka gafarce ni ka yafe min.
Ba komai Murja, Allah ya yafe mu. Na yafe miki duniya wa lahira duk abin da kika yi mu. Ba matsala wallahi. Ai dan adam ajizi ne, tara muke duka ba mu cika goma ba. Sai muna wa junan mu uzuri. Na yafe miki duniya wa lahira, kake da mu.
Amma gaskiya na ji daɗi Abdulhakim, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci.
Amin amin. Shikenan Murja, ni zan koma. Sai wata rana kenan.
Sai wata rana kuma Abdulhakim.
Haka ne Murja.
Sai wata rana fa ka ce Abdulhakim.
Sai dai haƙuri, kake da mu. A yi haƙuri. Sai wata rana, sai an jima. Ni na koma.
To shikenan, sai wata rana Abdulhakim.